Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau na kawo muku wani sabon application a cikin Play Store wanda zai taimaka muku wajen adana application ɗinku kamar su WhatsApp, Facebook da sauransu. Za ka iya canza ma WhatsApp ɗinka hoto ko Facebook, ko ka canza mai suna, saboda kamar mutane 'yan sa ido wa'inda in sun anshi wayarka suna maka shige-shige. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon.
Yauwa, kamar yadda na yi muku bayani a baya akan yadda za ka ɓoye application ɗinka ba wanda zai gani, sannan za ka iya canza ma application ɗin hoto ya kasance kai kaɗai za ka iya gane shi. Abu na farko da za ka fara yi, za ka ɗauko wani application wanda ake ce ma Shortcut Maker. Kun ga yana Shortcut Maker ɗin nan. To, za ka ɗauko shi a cikin Play Store. Zan ajiye maku link ɗin wannan application a cikin description na wannan bidiyon. Da ka je za ka latsa, zai kai ka direct Play Store, sai ka ɗauko wannan application. Da farko za ku ga ga application nan da dama a cikin waya. To, dama mu dai a cikin wato application ɗin, dama mu dai zan muku bayani ne akan yanda za ku gyara application ɗinku kai tsaye. Abu na farko, kun ga shi nan gurin, za ka zaɓi application ɗin da kake buƙata ka canza ma wannan abun ga. Ni misali WhatsApp ne nake son in canza ma wannan abu, kamar ga WhatsApp Business nan gurin, kun ga nan gurin, shi zan canza. Misali zan shiga kai tsaye kan WhatsApp. Kana shiga kan WhatsApp, za ku ga ya baka wannan abun kamar haka. Ga wa business, tap to edit. Ga wajen da za ka canza mai suna, misali suka ce tap to edit label, sai ka taɓa. Kun ga ai a WhatsApp yake a rubuce. To, sai in goge, sai in sa kamar zan ce abokina. Kun gani, abokina, sai in bar shi a kan abokina. To, yanzu ina son in canza icon na wannan application daga kan WhatsApp. Zan iya, kun gani, zan iya barin shi kamar haka ko kamar haka. Duk dai wanda kake buƙata, haka kake buƙata, za ka iya canzawa. Idan kuma bai ma ba, za ka iya ka bar rubutu, ga nan sunan kawai zai fito a gurin, kaga ba kowa zai gane ba, ka ɓadda sawu. Idan kuma wannan abun bai ma ba gaba ɗaya, to za ka iya zaɓar hoto ka ɗora a gurin. Ga gallery, kamar misali za ka iya sa hoton wani. Ga kuma style ɗin da kake buƙata ka sa ma shi hoton WhatsApp ɗin. Kun gani, za ka iya sa style, ga nan. Ga theme kuma, za ka iya barin shi baƙi ko haka dai, wanda dai ka zaɓa za ka iya amfani da shi kai tsaye. Kun gani, na maida mai abin shi. To, akwai kuma wannan na irin mojo haka na wanda za ka yi amfani da shi. Ga system icon, misali za ka iya zaɓar kamar na hoton gallery ko hoton wani abu haka ka ɗora a gurin, ko Google Map ko wani abu haka dai ka ɗora yanda ba kowa zai gane ba. Misali bara in yi amfani da hoton wannan icon ɗin KineMaster. Kun gani? Kun gani, KineMaster ne. To, amma ba kowa bane zai tunanin WhatsApp ne a gurin. Kun ga, bari ma in bar shi a KineMaster a yanda yake. Bara in yi saving ku ga. Yawwa, za ka yi haƙuri da tallace-tallace na wannan abun. Yawwa, to kun ga na canza shi ya koma haka. To, abin da za ka yi shine, ka ga wannan, kun ga, bara in nuna muku. Kun ga wannan shine ainihin KineMaster na. To, ga shortcut ɗin da na yi. Misali kun ga wannan WhatsApp ne, kun gayya? Kun gani, ba kowa zai gane ba. Ka ga WhatsApp ɗinka. To, haka ake yi domin a ɓadda sawu, saboda akwai mutane masu bincike-bincike a cikin waya.
Wannan ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min Subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Na gode, ma da bidiyo na gaba.